هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Bayan haka ina muku gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna karewa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kawo mu wannan rana mai albarka, rana Alhamis 16 ga watan Ramadan shekara ta 1447 bayan hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Maka zuwa Madina, wanda ya daidai da 5 ga watan uku shekara ta 2026 miladiya. A wannan babban masallaci mai albarka na cikin Kandegar National a unguwar Yantala, babban birnin Yamai, Jamhuriyar Nijar. A kamar yadda aka saba a daidai wannan lokaci da muke gabatar da tafsiri na Alkur'ani mai girma, a yau ma ga shi Allah ya kaddara mun zo don ci gaba da wannan karatu. Kamar yadda aka sani, a wannan shekara wannan shine darasinmu na 15 a cikin Suratun Nisa. Wannan shine darasinmu na 18. Shine darasinmu na 18, na 18 ne.
18.
Na'am. Malam Abdullahi mai wahayi, kullum sai ka je sai kuma ka dawo ka gyara ko na 18 ne. Na'am. Sannan in ba a manta ba, a jiya mun tsaya a ƙarshen aya ta 42. Yau in Allah da za mu tashi farkon aya ta 43. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci.
Amin.
Allah ramma, Allah subhanahu wa ta'ala ce ya ayyuhal ladhina amanu.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى
Na'am.
حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم إن الله كان عفوا غفورا.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la taqrabu salata wa antum sukara, kada ku kusanci sallah alhalin kuna halin maye.
Na'am.
Gane ko? Allah subhanahu wa ta'ala yana kiran masu imani la taqrabu salata, kada ku kusanci sallah wa antum sukara, alhalin kuna halin maye. Maye shine me ake cewa da wata Hausar? Shine mutum ya shiga wani yanayi wanda ba hankalinsa baya tare da shi, kamar in ya sha wata ƙwaya ko ya sha giya. In gane ko? Su kenan ko? To a halin kuna cikin su. In gane ko?
Na'am.
To a halin kuna cikin maye. Allah subhanahu wataala ce to ka kusanci Wato sallah. Duk da za mu zo mu bayani akan wasu malamai sun ce kada a kusanci sallah ko kada a kusanci wajen yin sallah. An yi saɓani gurin malamai. Za mu zo mu biyo maganganu a kansu. Allah subhanahu wa ta'ala ce hatta ta'lamu ma taqulun, har sai kun san abin da kuke gayi kenan, har sai kun san abin da kuke faɗa in kuna wato yin sallah. A za mu tsaya a nan gabar kafin mu kai ayar, mu kawo sababin nuzul don a fahimci ayar. Wannan aya ta sauka ne, sababin saukarta shine kamar yadda ya zo a cikin sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam a hadisin Imamu Tirmidhi, hadisin Ali bin Abi Talib, Allah ya kara masa yadda, yake cewa Sayyidina Ali yake cewa qala, ya ce sana'a lana Abdurrahman bin Auf ta'aman. Abdurrahman bin Auf ɗaya daga cikin asharatul mubashirin bil janna, kun gane ko? Asalin shi mutumin Makka ne, ya hijira ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa wato Madina. Shine wanda muka kawo kissarsa, wanda da aka yi ta'akha bainal muhajirin wal ansar, da shi aka wanda aka hada shi an ontaka da shi, da ya bashi jari, ya bashi komai, ya bashi, sai ce barakallahu fi ahlika wa malik, dallani ala an suq. Ba Allah ya sa maka albarka a dukiyarka da iyalinka, nuna ma inda kasuwa take. Aka ce da dako ya fara har ya zama hamshakin mai kuɗi. To ya in ji Sayyidina Ali, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce Sayyidina Abdurrahman bin Auf ya haɗa mana abinci, kun gane ko? Sai ya gayyace mu, fada'auna, ya kirawo mu, muka zuwa ga daman sahabbai suna tsara haka kawai, ba wani abu da ya shafi wata sabga ba, kawai mutum ya yi abinci ya kira 'yan uwansa sahabbai su zo su a ci abinci a abin nan a more, kun gane ko?
Mhm.
To shine sai Sayyidina Ali yake cewa da ya kirawo mu, bayan ya ciyar da mu kuma wasaqana min al-khamr, sai ya sha da mu giya.
Mm.
A lokacin ba a haramta shan giya ba, kun gane ko?
Yeah. No. No.
Ya ce fa akhadhat al-khamru minna, sai giya ta kai wa kowa inda ta kai masa, kowa ya ci ya sha giya, ta kai masa duk inda ta kai masa. Ya ce wa hadaratu sala, sai sallah ta gabato, lokacin sallah yayi.
No.
Faqaddimuni, sai suka gabatar da ni, inji Sayyidina Ali.
Ta.
Ya ce sai aka ce shiga gaba ya limanci.
No.
Ya ce to da ya shiga gaba ya limanci, sai ya tada sallah. Ya ce fa qara'atu qul ya ayyuhal kafirun, sai na zaɓi bayan Fatiha sai na karanta qul ya ayyuhal kafiruna. Maimakon na ce qul ya ayyuhal kafirun, sai wace aya? La a'budu ma ta'budu.
Mata.
Da ya karanta qul ya ayyuhal kafirun sai ce a'budu ma ta'budu. Maimakon la a'budu ma ta'budu sai karanta a'budu ma ta'budu.
Mata. No.
Yana bautata abin da kafirai suke bautata ma, wa iyazan billah. Mun gane ko? Sannan ya ce wa nahanu na'budu ma ta'budun, maimakon qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum, sai ya ce wa nahnu na'budu ma ta'budun. Ya ce mu muna bautata abin da kuke bautata ma. Kaga wannan yana faɗin abin da bai san yana faɗa saboda me? Ana cikin giya, ko ba haka ba?
No.
Ƙala sai ce fa'anzalallahu ta'ala, sai Allah ya saukar da faɗinsa ya ayyuhal lazina amanu, ya ku waɗanda kuka imani, la taqrabu salata, kada ku kusanci sallah wa antum sukara, alhalin kuna halin maye, ba hatta ta'lamu ma taqulun, har sai kun san abin da kuke gai. Kaga wanda yake cikin maye bai san abin da yake faɗa ba, ko ba haka ba?
No.
Shi yasa akwai mas'ala da suke kawo, shin wanda ya sha giya ya saki matarsa ta saku ko bata saku ba? Tunda bai san abin da yake gayi ba.
Mm.
A to kan mutum ya je sha giyar sai ce ya saki matarsa kuma ya zo ya ce wai ta saku ko bata saku ba. A to mas'ala ce, sai ya tafi gurin malamai. A yake cewa Allah ya saukar da wannan. To ku sani cewa giya tadarruj aka rage mata ƙarfi, ba tsaye ba ta farar ɗaya aka hana su shanta ba.
Mm.
Mun gane ko?
No.
Mataki huɗu aka bi wajen haramta giya. Kun gane ko? Matakin farko ko aka ce musu ga ta nan dai sun ɗauke ta a basha, Wato kuma sun ɗauki wato abin da ya shafi a dabino da inibi, sun ɗauke shi abin neman arziki, suna sayarwa suna samun kuɗi, sannan kuma suna ɗaukan shi abin tsimawa su sha ya zama giya su samu nishaɗi. Wannan kaga wasu malamai suka ce wannan bata zo ta hana komai ba. Kun gane ko? Aya ta biyu cikin Suratul Baqara, sai Allah ya ce yas'alunaka anil khamri wal maisir, suna tambayar ka dangane da giya da caca. Allah ya ce qul fihi ma ithmun kabirun, ka ce da su laifi ne babba, wa manafi'un linnas, kuma suna da amfani ga mutane. Wanda ya cace cace kuɗin mutane zai ji daɗi, ya ji nishaɗi, ya kwashe kuɗin wani, ko ba haka ba? Wanda ya sha giya zai ji kamar shine sarki, ko ba haka ba? Daga ka zauna da wanda yake shaye-shaye ka ce wai kai me yasa kake shaye-shaye, ce za ka ji ba ruwana, ba ruwana, na fitar daban, ba abin da yake damunsa, shi da ya ji babu abin da yake damunsa. Kaga ai in ya sha ya ji ba abin da ke damunsa, ya samu amfani ko bai samu amfani ba?
Ya ɗan samu.
Ya yi abin da ya ga dama, ya fi tsari a wando, maimakon duk abin da ya yi abubuwan da duk yake so ya yi. To wannan kaga manafi'un linnas ne, amma Allah ya ce wa ismuhuma akbaru min naf'ihima, laifin da ke cikin giya ya fi amfaninta. Kun gane ko? Shi yasa to wannan shine mataki na biyu. To Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda, lokacin da waɗannan ayoyi suke sauka sai yake cewa Allahumma, yake roƙon Allah subhanahu wata'ala, yana cewa ya Allah, ka kawo mana wato bayani mai warkarwa dangane da giya. Kun gane ko? Sayyidina Umar yana addu'a, ga addu'ar da yake cewa Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafiya, ya Allah ka bayyana mana cikin sha'anin giya bayani mai warkaswa. Tunda yanzu an zo an ce tana da amfani, tana da kuma rashin amfani mai girma, ko? To yanzu kaga ba a ce haram ba ne gaba ɗaya. Wasu suka ce tunda ai aka ce tana da amfani, bari mu ci gaba da sha. Sai wannan aya ta cikin Suratul Nisa'i ta sauka, shine mataki na uku. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la taqrabu salata, kada ku kusanci sallah,
Antum
wa antum sukara, alhalin kuna cikin maye, kuna cikin su, hatta ta'lamu ma taqulun, har sai kun san abin da kuke gai.
hatta ta'ala. Na'am.
Kaga a nan ma ba a haramta ta gaba ɗaya ba. Lokaci wani lokaci aka haramta ta? Lokacin da za a je a yi sallah, ko ba haka ba?
Na'am.
Wa antum la taqrabu salata wa antum sukara. Kenan idan yanzu sai aka ce sai suka koma shan ta bayan sallar isha. Yanzu da ka yi sallar isha mutum sai ya sha kafin asubahi ta sake shi, ya yi tumbelansa ya gama, ta warware shi, sai ya sallah asuba a lafiya kalau.
Ta sake shi. Na'am. Na'am.
To kaga a nan ma sai dana Umar ya ce Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafiyan, ya Allah ka kawo mana bayani mai warkarwa dangane da giya. Har yanzu dai sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da aya cikin Suratul An'am ko Suratul Ma'ida. Cikin Suratul Ma'ida Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wa'anda kuka yi imani, innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun.
Na'am.
Ya ku wa'anda kuka yi imani, lalle giya da caca, kun gane ko?
Na'am.
Da abin da ya shafi wato al-ansab wal azlam, ya ce dukkan su rujusun min amal shaitan, dukkan abubuwa ne wanda suke datti najasa daga cikin ayyukan shaitan. Allah ce fajtanibuhu, ku nesance su.
La'allakum.
Kun gane ko? Ku nesance su. Kaga a nan hani ne kai tsaye, la'allakum tuflihun, dan ku rabauta, har izuwa faɗan Allah madaukakin sarki fa hal antum muntahun, shin ba za ku hannu ba? Qala Umar, sai Sayyidina Umar ya ce intahaina intahaina. Kun gane ko? Mun bari, mun bari. Kaga wannan daman masu neman shirya ne. Allah da ya saukar da wannan, fa qala Umar intahaina intahaina, mun hannu, mun hannu ya Allah. Kaji imani na gaskiya. To Allah sai biyo da shi daki daki haka. To wannan aya kamar yadda muka kawo sababin nuzul, wannan shine sababin nuzul na saukarta. Shi yasa da Allah subhanahu wata'ala ya bi wannan, ya bi tadarruji, ya bi wato daki daki wajen kawo musu mafita akan aya. Shi yasa Imamu Turmidi, Allah ya kara masa yadda, mai ruwayar hadisin ya ce hadal hadisu hasanun sahihun Ya kawo magana ya ce Malam Ali Sabu ne yake cewa qala Fakhrul Razi, babban malamin tafsirin nan Fakhrul Razi, ya ce fakanu la yashribuna fi awqatis salat. Kenan a hali na uku da aka ce ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabu salata wa antum sukara ko hatta ta'lamu, sai ce sai suka dai bar shanta lokacin sallah. Fa iza sallu isha, idan suka sallaci sallar isha, sharibuha ko sai su shata, fala yasbahuna illa wa qad dhahaba anhu sukar au abin nan, idan suka wayi gari to hakika shi wannan maye ya tafiyarsa. Summa nazala tahrimuha ala al-itlaq fil ma'ida, sannan sai Allah ya saukar da haninta, dukkanin haninta ga baki ɗaya a cikin suratul ma'ida. Ita ce wannan aya da muka karanta, ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisir wal ansabu rijsun min amali shaytan. Wannan shine asbabun nuzul na wannan, wato na wannan aya ta ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabu salata, nan gaba kenan. Kun gane ko? Wannan kenan. Sai Allah subhanahu wata'ala yake cewa wala junuban, duk da bayani zai zo, wato me ake nufi as-sala din ne ka a kusanta. Wasu suka ce a'a, ba ma hatta gurin yin sallan ma ka a kusanta, saboda wannan adafin da wannan gabar da za mu karanta yanzu da Allah ya ce wala junuban, wala junuban afwan, kun gane ko? Wala junuban illa abiri sabil, kuma kada ya kusanci sallah wanda yake mai janaba. Kaga suka ce to akwafi ne shi ma kenan, in ya kasance mai janaba shi ma, wato me dalilin sabanin tunda Allah ya ce illa abiri sabili, sai ga wanda zai ƙetara ya wuce masallaci, ya wuce gurin yin sallah. Suka ce to shi ma wancan, wato wanda yake wanda ya sha giya yake maye, wajen sallan ne ma, masallaci ne ma kai ya kusanto, saboda Allah ce wala junuban, har ma wanda yake mai janaba shi ma kada ya kusanci gurin yin sallah. Mun gane ko? Saboda me? Illa abiri sabili, sai dai wanda ya zo don ya ƙetara ya wuce. A lokacin sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kewaye da masallacin Annabi a Madina, yawanci kofofin sun yi ƙofa ta shigowa cikin masallaci, kowa ta nan da yake samu, sai da manzo Allah ya hana, ya ce a rufe kowace ƙofa a batta Abubakar shi kadai, ya ce ku toshe kowace ƙofa ku bata Sayyidina Abubakar, saboda a nuna maka matsayin Abubakar daban yake. To kaga a lokacin suna wucewa su shiga su fita. To sai a nan malamai suka ce kenan yanzu mai janaba ba zai, waɗanda suka ce kenan bai halatta mai janaba ya shiga masallaci ba, suka ce to sai dai ya halatta idan ya zo ya wuce. To da nan ne suka kawo hukuncin mai haila da mai jinin biki, su ma za su iya su zo su wuce, amma abin da ba a yadda ba su zo su zauna a masallaci. Wasu suka ce a'a, dan me za a hana mai janaba ya shiga masallaci? Ya tabbata kafiri ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya daure shi a cikin masallaci, to ƙarshen najasa kenan, ko ba haka ba? Shi ko musulmi mumini ba najasa ba ne ba. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga sayyidina Abi Huraira a daga nesa ya taho, sai ya bace masa. Shi kuma Abu Huraira yana da janaba, sai sauri ya buya wa manzo Allah ya tafi je wanka. Daga baya sai ya zo, sai ya ce masa ya Aba Huraira, kamar na tsinkaye ka. Sai ce eh ya Rasulullah, ina da janaba ne, sai na ji nauyi, na kyamaci in zo gurinka ina mai janaba. Ya ce subhanallah, innal mu'minina la yanjus. A tsarki ya tabbata ga Allah, ai shi mumini baya zama najasa. Mun gane ko? Sannan suka ce hadisin shi wancan kafiri da manzo Allah ya sa aka daure a masallaci duka yana nuna cewa mai janaba zai iya zama a masallaci. To ala ayyata hal, saɓani ne na malamai, waɗanda ni dai na fi tafiya akan mutanen da suke gane in dai ba wucewa gwara mutum ya je ya wanka sai ya zo, saboda tsaftar masallaci. In dai akwai abin da mutum zai je ya tsarki ya dawo, in ba da wata larura ba, musamman ita mai haila da mai jinin biki, dukansu hadisi ya zo ƙarara da ya nuna cewa kar su zo masallaci su zauna. Kun gane ko? Sai dai wajen masallaci haka, kamar nan inda muke karatu, Mata suna iya su zauna ko da suna cikin wannan hali. Wannan sun dogara da hadisin da annabi yake cewa in za su taho idi a fito da kowa da kowa su taho idi, ko ba haka ba, har masu haila sai su tsaya gefe kenan, sai su tsaya ba sai sun shigo musalla din ba, an yi sallah da su. To da nan ne za a iya wajen masallaci, gefen masallaci suna iya su zo, amma ba su shigo masallaci su zauna ba. Za mu zo kuma mu ƙara bayanai da malamai suka faɗa dangane da ita wannan gaba. To wala junuban, kun gane ko, haka nan mai janaba shi ma kada ya zo ya kusanto wato sallah ko masallaci, illa abiri sabili, sai dai wanda ya zo don ya ƙetara ya wuce. Allah ya ce hatta tagtasilu, har sai kun yi wanka. Kenan har sai ku masu janaba da janaba ta kama ku, har sai kun samu ruwa kun yi wanka sannan ku zo masallaci. Wa in kuntum junuban, idan har kun kasance, afwan, wa in kuntum marda, idan kun kasance marasa lafiya, kun gane ko, au ala safarin, ko kuma kun kasance wato a halin balaguro, au jaa ahadun minkum min al-gha'idi, ko ɗaya daga cikin ku ya je ma bayan gida, kun gane ko, au lamastumun nisa, ko kuma ya je ma matarsa ta hanyar jima'i, falam tajidu ma'an, ba ku samu ruwan da za ku yi tsarkaka da shi ba. Wanda ya je ma bayan gida bai samu ruwan da zai wanke ba, wanda ya je kuma wato ya samu kansa ya je ma matarsa ta mu'amala ta aure, la aula mastumun nisa, suka ce au ai jama'atumun nisa, ko kun yi jima'i da matanku. Akwai kira'a ta Hamza da Kisa'i sun karanta au lamastumun nisa, kun gane ko, da aula mastum biduni alif kenan. Wayannan sun karanta aula mastumun nisa, jamhur kenan wanda muke karanta, mafiya yawan qurra sun karanta aula mastumun nisa, amma Hamza da Kisa'i sun karanta aula mastumun nisa, ma'anar duka ɗaya ce kenan. Ko kun yi mu'amala kun sadu da matanku, falam tajidu ma'an, ba ku samu ruwa ba, to yanzu me za ku yi? Fatayammamu sa'idan tayyiba, sai ku yi taimama da ƙasa wacce take tsarkakakka, kun gane ko? To ya taimamar take? Allah ya ce famsahu me bi wujuhikum, sai ku shafi fuskar ku, wa aidikum, da hannayenku. Wannan ita ce taimama. Haka ta zuwa Qur'ani. Dan Kala Kato da Dan Tatsine sai ka zo kai mana taimama ya take, sha kai a shafi, kaga ba sai an taba kasa ba a wajen shi. Amma a sunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi duka guda haka, ga yadda taimama take. Kaga a qur'anance bayan kayi haka kayi sunna ko, sai kai haka ka shafe duka nan hannan, kun gane ko, iya nan, sannan sai ka shafe nan tafin hannu baya, kun gani? Akwai kuma yadda ta zo kala biyu ne, ko kai haka, kun gane, in kai haka sai ka kore, sai ka abin nan kenan. Suka ce in za ka fara da fuskarka sai ka hure, in ko za ka fara da hannunka ba sai ka hure ba, tunda duka ruwaya ta zo, ko ka fara haka, kun gane ko, sai ka goga gaba ɗaya fuskarka, shikenan taimama fa. Janaba ce da kai, ko ka yi bayan gida ba ruwan wankewa, ko ka sha shi daga bacci babu ruwa, ko kana halin balaguro, kawai taimama guda ce haka, kun gani ko, ka ƙudurce niyyarka a zuciya ka yi haka, sai ka yi haka dama kenan ko, zuwa nan gwiwar hannu, kun gani, kun gani haka ko, ka shafe nan, sai ka shafe nan tun daga farkon matuƙar gashi har zuwa nan haɓa, shafe shi kenan taimama. Hadisan duk da suka zo suka ce zuwa gwiwar hannu, duk malamai suka ce hadisai ne ba su inganta ba, mun gane ko. Ka koma ko da Ibn Hajar ya kawo hadisan a cikin Bulugul Maram, Allah ya masa rahama.
Amin.
Wannan shine taimama. Allah subhanahu wataala ce famsahu bi wujuhikum wa aydikum, sai ku shafi fuskokinku da hannayenku. Wannan ita ce, kuma ko mutum janaba ce ta kama shi haka zai yi, duk ɗaya ne da wanda ya yi ƙaramin kari da wanda ya babban kari, ga yadda taimama take. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce
Inna Allah.
inna Allah, lalle Allah, kana afuwan, ya kasance mai afuwa, ghafuran kuma mai gafara. Kenan saboda afuwarsa ne muku sauƙi ta yadda in ba ku samu ruwa ba, ba a kallafa muku ba ku je ku nemo ruwa ku yi ta wahala.
Shi yasa malamai suka ce waɗanda suka ce wai idan sai ka in lokacin sallah ya zo baka samu ruwa baka tafi ka nemo, suka ce ba su da dalili. Duk hadisan manzo Allah sun nuna kawai idan aka ce babu ruwa da za a yi alwala, kawai za a ce a yi taimama ne. Kun gane ko? Ko aya da ta zo bata ce a tafi a nemo ruwan ba ko? To kawai in babu sauƙi ne. In aka samu kuma da malaman fiqh Allah ya musu rahama, hadisin da suka kafa hujja da shi cewa idan mutum ya yi taimama guda ba zai farilla biyu ba, shi ma hadisi ne wanda bai da inganci. Ka koma ko da a Bulugul Maram, Ibn Hajar da ya kawo shi ce hadisi ne da ifi. Kun gane ko? Kenan yadda kake yin alwala ka iya yin farilla biyu ko uku ko huɗu abin da ya sauwaka, in dai alwala ba ta warware ba, to haka taimama ita ma a matsayin alwala take. Kun gane ko? Kenan mutum zai jinkirtar, zai riƙe alwalarsa, abin da kawai zai warware masa taimama sa shine samun ruwa. In ya samu ruwa to taimama ta warware, sai a yi alwala, ba sai kuma an sake wato sallah ba. Kun gane ko? Wannan kenan. Allah subhanahu wa ta'ala mai rahama ne, mai jin kai, wato gafuran afuwan, mai afuwa ne, gafuran kuma mai gafara. Wannan sifa ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. To ƙarƙashin wannan aya akwai hukunce-hukunce masu yawa, ya kamata mu karanto su ɗaya bayan ɗaya. Wato za mu fara da hukunci na farko a cikin wannan littafi na Rawa'ihul Bayan na Sheikh Muhammad Ali Sabuni. Tambaya ta farko da ya kawo ya ce, menene ake nufi da faɗin Allah Maɗaukakin sarki la taqrabu salata wa antum sukara? Na yi muku ishara ba sai mun tsaya mun yi dogon bayanan da malamai suka yi ba.
Na'am.
Su dai sun yi saɓani tsakanin wato wasu malamai sun kasu gida biyu. Wasu suka ce abin da Allah yake nufi da wato la taqrabu salata, suka ce yana nan akan haƙiƙanin sallah Allah yake nufi, kada ku kusanci sallah a lokacin da kuke halin maye. Kuma shine mazhabin Abu Hanifa da kuma abin da aka rawaito cikin sahabbai Ali bin Abi Talib akan ra'ayin ya tafi. Daga cikin malaman tafsiri akwai Mujahid da Qatada. A sannan wasu daga cikin malamai su kuma suka ce innal murada mawadi'us sala, abin da ake nufi guraren yin sallah, musalla wannan da kuma masallaci su ake nufi, kan ma mutum ya kusanto in yana halin maye. Kun gane ko? Wannan kuma daga cikin manyan malamai akwai Imamu Shafi'i ya tafi akan wannan. A cikin sahabbai akwai Abdullahi bin Mas'ud da kuma Anas da abin nan Sa'id bin Musayyib. Kun gane ko? Su sun tafi akan wannan ra'ayi na cewa wato makanin salah din. Wannan kuma zai yi ƙarfi wannan dalilin saboda me? Saboda aƙafi da Allah ya ce wala junuban, junuban. Kun gane ko? Ko wanda yake da janaba, kaga wawun wawun al'atuf ce in ji su. To wannan shine saɓanin, suka kawo hujjoji ga baki ɗaya. Amma Malam Ali Sabu ne ce fala'allar ra'ayi al-awwal la yakunu fil ayati nassan ala hurmatu, innama thabata hurmatu bis sunnati al-mutahhara ka qawlihi alayhi salam, kamar faɗin Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi da yake cewa fa inni la uhilla al-masjid al-junub wal ha'id, fa inni la uhillu al-masjid lil junubi wala ha'id. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ni bana halatta masallaci ga wanda yake mai janaba ko mai haila. Shi yasa muka ce ra'ayin da suka ce mai haila kar ta zauna a masallaci shi yafi ƙarfi. Wannan shine magana a cikin hadisi, kuma sannan shine abin da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da su Sheikh Uthaymeen Allah ya musu rahama suka tafi akai.
Amin.
Kun gane ko? Da su Imamu Malik Allah ya musu rahama duka akan wannan mazhabar suka tafi akai cewa mai janaba da mai haila kar ta zauna a masallaci, sai dai babu laifi in wucewa za ta ko wani uzuri ta karɓa abu ta wuce, kar ta zauna, shi ba su yarda da shi ba. Kuma wannan shi ya fi dacewa da sunna. A wa ala ra'ayi Thani takunu ayatun nassan fi hurmati dukhul al-junub lil masjid illa halat al-ubur. Yace haka nan kuma wato a ra'ayi na biyu na malamai Ya kasance mai janaba kada ya shiga masallaci sai dai a halin ya zo ƙetarawa ya wuce. Kun gane ko? Fa innahu yajuzu lahu an ya'bura dunan an yamkusa. Ya halatta mai janaba ya zo ya wuce ta masallaci ya wuce ya tafi, amma bai halatta ya zauna ba, kamar yadda bai halatta mai jinin al'ada ko jinin biki ta zo ta zauna ba. Mala ya ce wal qawlul awwal asahhu wa azharu. Amma dangane da ita ayar da ta ce kada wanda yake halin maye yi sallah, ya ce shi da fi fitowa fili, wa huwa ikhtiyaru Ibn Jarir Tabari wallahu alam, shine kuma babban zaɓin babban malamin nan Shekul Mufassirin Ibn Jarir Tabari, Allah ya masa rahama, wallahu alam. Wannan kenan a taƙaice. Hukumu tsani, wato hukunci na biyu, ma hiyal asbabul mubiha litayammum, sabuba wanda suke halatta a yi taimama, sabuba da suke sa aka halatta maka kai taimama idan ka rasa ruwa. Zukiratul ayatul karima asbabut tayammum wa hiya al-arba. Aya mai girma ta ambata sababin da zai sa a yi taimama abubuwa guda huɗu. Na farko, almardu, mun gane, rashin lafiya. Ba mu buɗe bayani ba saboda za mu karanta nan. Idan mutum rashin lafiya ya sa bai iya taɓa ruwa, to kada ya taɓa ruwa, shi ya fi. Ko yana da wani rauni a cikin jikinsa ta hanyar ya ji wani ciwo ko an mai roce a ka, to kai ya zuba ruwa ya halaka kansa. Wala taqtulu anfusakum, mun karanta sunan nan ko, kada ku kashe kawunan. In dai mutum yana da wani ciwo da ya ji a jikinsa, ko a kai ko a hannu ko a kafa, to in ma ta kama dole yana so sai ya yi wanka, in ya zo kan ciwon ya kewaye ya dan shafa, in gane ko? In kuma ma jikin nasa ba zai, ruwa ba zai taɓa ba, ya taimama ya ta ibadarsa har lokacin da zai iya ya warke ya iya taɓa ruwan. Wannan shine a nassi, kun gane ko? Shine kuma abin da sunna ta zo da shi. To na farko rashin lafiya, na biyu as-safar, kasancewa halin balaguro. Kun san halin balaguro yana iya sawa ga ma ruwan, amma kana tsoron kai alwala da shi, dan in kai alwala da shi zaka rasa wanda zaka sha. To sai ka riƙe ruwanka ka yi taimama, kun gane ko? Ka sha, gwara ka rayu kai ibadar da taimama, kun gane ko? To hali na biyu kenan, sababi na biyu da zai sa a yi taimama. Sababi na uku, almaji'u min al-gha'it, mutum ya je ma bayan gida, kun gane ko? Da bayan gida da fitsari duka ne, ya je ya yi bai samu ruwa ba, da ya dawo ya wanke. To wannan kasancewar shi cikin